أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, barkamu da warhaka. Kamar yadda aka sanar cewa akwai matsaloli da suka taso na addini kwanakin nan waɗanda suka tashi hankalin mutane da yawa. ‘Yan uwa sun yi ta turowa suna neman fatawa. Matsaloli ne guda biyu. Akwai matsalan halaccin mu'amala da POS, wato abin da suke a point of sale. Mutum zai yi transaction ko zai ciro kuɗi a banki ko kuma zai yi tura kuɗi ma wani waje ko ma zai buɗe account, ko wani irin transaction zai a banki zai iya yi a wajen waɗannan matasa masu POS a bakin hanya ba tare da ya je banki ba, sai biya su ko ₦100 su caje shi ko dai whatever amount that suka ajiye suna karɓa wurin mutane. So an samu wani ya ba da fatawan haramcin wannan. Sannan kuma bayan nan aka zo aka samu fatawa daga wajen wani malami shi ma dangane da wanda yake wasan kwaikwayo na fim, sai ya zama yana da mace a cikin fim ɗin, kuma a cikin script da aka bashi na fim ɗin akwai cewa zai saki matar ko ya sake ta. Tunda dama shi yadda aka sani wanda ke acting film script ake bashi, sai ya yi playing out script ɗin. A taƙaice, in ya saki mace a cikin fim ɗin, me hukuncin aurensa na gida? An samu wani malami ya ba da fatawa cewa in yi wannan shika, to lallai in dai yana da mata a gida ta saku. To waɗannan mutane sun yi ta bugo waya suna ta neman fatawa, suna tambaya, saboda kowa na son ya san makoma. Kuma gaskiyar mutane wannan matsaloli ne muhimmai, musamman ita matsala ta biyun da na faɗa na maganan shika. Za mu fara da ta farkon, watakila ita ne ba ta ɗau lokaci sosai ba, shine na POS, point of sale. Shi dai wannan cewa POS mun sani cewa saboda magana abin da shafi riba, watakila shi yasa malamin ya ba da fatawan haramci, cewa ciniki ne kamar transaction ne kuma na kuɗi, kamar ka tura kuɗi ko ka karɓi kuɗi an ɗora wani abu a kai misali. To shi dama in aka ce cire kuɗi za ka yi a banki, ajiye kuɗi za ka yi a banki, tura wani kuɗi za ka yi transfer kenan, account za ka buɗe, ko ma wani irin aiki za ka yi. To kafin introduction na POS, za ka tafi ne banki ka je kai wannan whatever kind of transaction da ake a banki, ka je kai a banki. In cash withdrawal ne, mun sani akwai ATM da sauransu. In ko banki aka shiga, whatever. To yanzu aka kawo waɗannan. To hukuncinsu a shari'a yana da muhimmanci saboda akwai musulmi dubbai, matasa ɗarurruka da suke wannan sana'a. Ya kamata su san me matsayin shari'a kai, saboda idan ya zama, Allah ya kiyaye, mutum abin da yake ci haramun ne, to in ya je lahira bai da wani uzuri ya ce bai sani ba, don yana da dama ya je ya tambaya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi, in ji Sheikh Abdurrahman al-Akhdari mai littafin na Muktasar al-Akhdari, yana cewa bai halatta ga musulmi ya aikata wani abu ba sai ya san me hukuncin Allah kai. To a gaskiyar magana, waɗannan na maganan point of sale ko POS shine cewa aiki kamar misali za ka aiki wani banki je ciro ma kuɗi, ko kuma za ka ba wani kuɗi je samu a banki, ko.
Ko duk dai da tunda kuɗinka ne a account ɗinka ne kai withdrawing, kuɗinka ne kai transfer ka tura wani, kuɗi ne ka zo da suka so a zuba ma account ɗinka. Duk waɗannan services ne, khidimat ne, suna buƙatan ko ka yi da kanka ko ka sa wani ma. Duk waɗannan ayyuka ne waɗanda suna buƙatan ko ka yi da kanka ko ka sa wani ma. In kai da kanka shi kenan, in ka sa wani ma, wani kuma kyauta zai ma ko za ka biya shi? Shi ne abin tambaya na. Idan ya zama dole ne, tunda watakila ba ɗanka ba ne, watakila ba bawanka ba, hadiminka ba ne, ba wannan ne kai ko menene, yana da yancin ya caje ka haƙƙin hidimar da ya ma, ka biya shi. To in ya ce kawo kuɗinka in je in kai ma banki, za ka biya ₦100, za ka biya shi. Bari in je bankin ciro ma kuɗinka, za ka biya ₦100, za ka biya shi. Kawo kuɗinka in tura ka aike ni kuɗi in kai wa wani wani gari, transfer kenan, za ka biya shi. Services ne, you have to pay for the services. Sai zama tun da ayyuka ne wani yama, dole ka biya shi. Kaga ba maganan cinikin kuɗi aka yi, shi kawai facilitation yake. Mai POS yana facilitating transaction ne tsakaninka da wani account na banki ko wani abu, kuma you have to pay for the facilitation saboda service ne. Yadda za a yi kuɗin su tafi wajen wani, ko yadda za a yi ka ciro daga account ɗinka, ko yadda za a yi whatever, duk dai hanyar da za ka bi a ce wannan ayyuka ne aka yi ma shi, ba ciniki kuka yi da shi ba. Idan da za a ce ne ka sayo kuɗi, wato ya ranta ma kuɗin aljihun shi, ga kuɗin kai kai ma banki, amma an ɗora ne a 100, tabbas wannan zai zama riba. To idan ka ce a ai shi wanda ke operating POS, duk wanda ke operating POS ba kuɗin account ɗinka yake cirowa ya baka ba, kuɗi suke hannun shi ya baka, shi kuma zai cire na account ɗinka sai ya ɗauki ₦100. To a nan wurin ai duk kuɗin da ka cire a banki ma ba ainihin kuɗin da ka ajiye ba ne, ba su ba ne. Iyaka da same amount ne, amma ba ainihin physical cash da kai depositing a banki shi za ka zo kai withdrawal ba. Wayannan kuɗin ka ba za ka ƙara ganin su wanda ka zo a banki, sai dai the same amount of the same value su za ka withdrawing daga banki. So mun kalli abun a matsayin cewa kuɗinka ne kake so ka cire a banki, shi kuma ya je ciro ma ta hanyar POS. Tun da gashi ma nuna ma takardar transaction, gashi ya cire kuɗin. Da ya cire sai ya baka, sai ka biya shi ₦100. In an kalle ta wannan fiskan bai da haramci. A sai in an kalle ta fiskan cewa ya sayar ma da kuɗinsa ne, zai cire naka account kuma zai cire na 100, wannan shine zai mai da shi haramci. To kuma in saidawa ne whatever, kuma kar mu manta mu musulmi ne, muna da cikin kulliyat ko kuma cikin wato hadisai waɗanda suka zama kulliyat, wanda kowanne yana wato wanda ya zama cikin manya-manyan ƙa'idodi a usul, babu kamar hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Da farko masu harkan fiyo suna buƙata a koya musu karatu su san cewa ba da niyan sai da kuɗi suke yi ba. Whatever aka kira shi POS, suna ne wannan, point of sale, ka sai abu ko kuma a wurin ka saya ko ka saya ko kuma ka sayi kuɗi ko whatever, dole ya zama da niyyar ne. Mutum ne yana so ya ciro kuɗinsa a banki, ka ciro masa. Da ka ciro ya shiga account shi ne ka ɗiga ka bashi, kama aikan ka yi, ka biya shi kuma kuɗin ladan aika, a ya biya ka kuɗin ladan aika, ko kuma kuɗi ke suka tura wani, sai ka tura wani, sai ka cire kuɗin ladan aika, sai ka cire wannan. Saboda yanzu dole ka yadda POS ya zama lalura, yadda mu'amala da banki ya zama lalura, ba yadda za a yi babu shi. Allah kaɗai ya san layin da za a samu a banki. In fact wahala ce ma ta kawo POS, da ba za a yi shi ba, da lamura suna da sauƙi, ba ma mai sauraron wani matashi a bakin hanya a POS. Amma sai mutum ya wuni ya kwana a banki bai ciro kuɗin shi ba, ko albashi ko wani abu, bai iya cire kuɗin shi daga banki ba. To sai zama dole yawan jama'a ya kawo wannan. Sai dai in za a kalli abin da wannan sura, Kamar yadda na faɗa, wannan fatawoyi duka da muka rubuta a jikin da aka sanar, ba kawai research muka je muka yi, muka karanta, muka ciro ba. A'a, bayan karatu kuma dole ne sai da muka tambayi Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shi ya ba mu fatawan cewa in an dubi POS da fiskan cewa hidima mutumin ya maka, ya ma aikin ƙodago ne, ya ciro ma kuɗinka daga banki, ko kuma ka ba shi kuɗi ya tura wani, ka biya shi ladan ƙodagonsa, ka biya ne for services na hidimar da ya ma. To wannan bai da magana haramci kwata-kwata, saboda aiki ya ma ka biya shi. Haka Maulana Sheikh ya faɗa. Nan dubi shi a wannan fuska bai da haramci. To tunda yana da fuskan da yake da halacci, fuskan halaccin za mu duba kenan, ba za mu dubi fuskan haramcin ba. Saboda fatoyi da suka shafi rayuwar jama'a miliyoyi, gaskiya fatawa ce wacce kafin mutum ya ba da ita ya kamata ya tsananta bincike, kuma ya nemi malamai manya-manya waɗanda suke da rusuhi a ilimi, wanda ake ce musu warrasikuna fil ilmi, a tambaye su tukunna dalili, saboda fatawa ce wacce za ta shafi miliyoyin rayuwar jama'a, ba fatawa ce ta mutum ɗaya ba. Fatawa haɗari ne da ita matuƙa. Haɗarinta shine ya fi na alƙalanci haɗari. Idan alƙali yanke hukunci, in ya yi daidai ko bai daidai ba, zai shafi litigants da suke gaban shi ne kawai, just two litigants wanda suke ƙara a gaban shi, suka abin zai shafa, ba zai shafi kowa ba. Saboda alƙali la yulzim, alƙali yulzim kawai waɗanda suke gabansa, yulzim kawai a ce khasamain waɗanda suke gabansa suna husuma guda biyu. Amma mufti shi yulzim jami'al umma, mai ba da fatawa shi yana ilzami dukkan al'umma ne su karɓa. To wannan shi yasa fatawa ya fi alƙalanci haɗari matuƙa, musamman wannan ya shafi miliyoyin rayuwar jama'a. Dole sai in an nemi manyan malamanmu waɗanda yau duk abin da za ka nema ka sani a ilimi sun wuce wurin tun ba su kai ka a shekaru ba, suka ɗora, suka ɗora, suka ɗora. Yanzu kuma fatawar da suka bari yanzu ta yi shekara 10 da suka wuce ko 20 ma ba ita za su bayar ba. Yanzu ne watakila suka kai kololi, suka kai inda abun nan. Misali, kamar yadda aka sani, Imam Malik ya sha ba da fatawa, daga baya zo ya ce saboda lura da wasu hadisai da ya samu sababbi ya canja fatawar. Ana samu haka wajen Shafi'i, ana samu haka wajen Ahmad ibn Hanbal, ana samu haka wajen Abu Hanifa. Duk malaman fiqh an san su da wannan, saboda shi karatu kullun abu ne na yin sa dindindin ba yankewa. To wannan dai a taƙaice shine fatawa kan POS, cewa in an dube shi ta fuskan cewa shi mai POS aiki ka bashi, ya ciro ma kuɗinka daga banki, da ya ciro kuma sai ka biya shi ₦100 ko ₦200 ko whatever amount, ko kuma kuɗi ka bashi ya tura wani, ya tura mar, sai ka biya shi ladan turawa. To kaga wannan yana da fuskan halacci kenan. Ba wai a dubi shi a matsayin cewa ya sayar ma da kuɗin aljihunsa ne ka sai damar amma ka aka ɗora ne a ɗari. Wannan shi ne zai ba da riba ƙaɓan, idan da niyan cewa ka sayi kuɗin hannun shi ne, shi kuma zai cire na account ɗinka amma zai ɗora naira 100, wannan riba ne. Amma da niyan cewa kuɗinka ne a banki ya ɗauko ya ciro ma, ka biya shi ₦100 ko ka biya shi 200, wannan ya halatta ta wannan fiskan an dube shi. To gaskiya watakila wannan rikici ya zama alheri, wato wannan fatawar da ya tada hankalin jama'a watakila ya zama alheri ma ya zama alheri. Ta ina zai zama alheri? Jama'a za su san abin da shige musu duwa addini na farko. Na biyu kuma cewa dole waɗanda da suke yi suna ganin kamar sai da kuɗin suke yi da wannan niyan, kaga da niyan haramcin kenan, cewa ya sayar maka da kuɗin hannun shi, zai shi kuma zai ciro na account ɗinka ka bashi ATM, in ya ciro zai ɗora ₦100 akai, kaga haramci ne, riba kenan. Amma idan cewa a'a, ka aike shi ne ciro ma kuɗinka a banki saboda kuɗin yayi nisa, layin ATM, layin kaza, layin waye waye waye, so zai zama kenan wato aiki aka bashi na ƙodago yayi kuma aka biya shi. Kaga wannan bai da haramci, wannan bai da haramci. To wannan Wannan kenan. Ta maganan POS kenan. In an dube shi ta fuskan cewa ko da goyon mutum kuma aka biya shi. Idan kuma aka dube shi ta fuskan cewa
Kiran kajin nake yi. Ki zo Khadija.
Idan kuma aka dube shi ta fuskan cewa ta wancan fuskan da na faɗa cewa kuɗinsa ne sai dama zai ciro naka account, shi ne kawai zai mai da shi, zai iya mai da shi haramci.
Za ka zo mun.
To wannan kenan. Sannan sai magana ta biyu wacce take ita ta fita da hankali, abin da ya shafi aure. Ɗan wasan kwaikwayo ko ɗan fim idan ya saki mata a cikin aure a cikin fim, an samu wani malami ya ba da fatawa cewa matarsa ta gida ta saku. Saboda me? Saboda Manzala sallallahu alaihi ya faɗi cikin hadisin Sayyidina Abu Hurairah, tare da ni ban saurari dukkan jawabin malamin ba, wato guntu na samu wanda na samu a Facebook na kalla jawabin daidai inda ya magana cewa 'yan wasan kwaikwayo idan ya saki mace a fim to ta gida fa ta saku. Iya wurin kawai na tadda, ban ji hujjojin da malamin ya ba da ba. To amma na tabbata malamin watakila ba ma watakila na tabbata akwai hadisin da ya zo cikin Muwaɗɗa Malik wanda aka rawaito da gujin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Abu Dauda da Ibn Majah su masu rawaito shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikahu wa talaq wal itq, aw kama qala min mahaza. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce abubuwa guda uku gasken su ma gaske ne, wasan su ma gaske ne. Su ne da aure da shika da kuma ‘yantar da bawa. Gaskiya ne wannan hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma dalilin hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a jahiliya namiji zai saki matarsa sai ya dawo mata, in aka buga ai da wasa yake ko wani abu irin wannan sai ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya katse wannan shari'a musulunci ta katse daga yau abubuwa guda uku gasken su ma gaske ne, wasan su ma gaske ne, su ne da aure da shika da ‘yantar da bawa. A tabbata wannan hadisin watakila shi ne ya sa malamin ya ba da fatawar da ya bayar. To wannan Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan hadisi, malamai sun yi shari da dama. Imamu Zarqani ya yi magana da yawa a sharin da ya na Muwaɗɗa Malik cewa ga abin da malamai suka ce mutum bai isa ya saki matarsa ya ce da wasa yake ba. Wannan ijma'i na malamai, an samu ijma'ul umma. Zarqani ya rawaito ijma'i cewa duk mutumin da ya ce wa matarsa na sake ki da wasa, ta saku, ko da wasa yake. Matarsa ya ce mata ya sake ta, ta saku. To amma in ba matarsa ba ne ba, ta yi ba zai saki matar da ba matarsa ba. Daman ba matarsa ba ne in the first place. Ba zai iya sakanta ba. Zai iya sakan kawai matar da take matarsa ne. Tunda ba ka sakin matar da baka aura ba, tunda baka aure ta ba. Sannan na biyu, misali idan mutum yana wasan kwaikwayo sai ya ce wa macen da suke fim ta fito a matarsa na sake ki, matansa a gida kuma guda huɗu ne. To idan aka tafi ta fatan wannan malami, wacce ce ta sako a cikin huɗu? Tunda dai na sake ki ce ba na sake ku ba. Misali ya fito ɗan wasan kwaikwayo ne a fim, matarsa ɗaya a fim ɗin, sai ce na sake ki. Da ya ce na sake ki, akwai fa matarsa a gida guda huɗu. To wacce ce ta saku a cikin hudun?
Ko duka suka saku, tun da bai ce na sake ku dukkan ku ba, a na sake ki ne misali. So wannan fatawa, wannan magana magana ce wacce take, kamar yadda na faɗa da farko, ta shafi rayuwar mutane da musamman na shika ɗin nan. Na tabbata watakila za a samu 'yan wasan fim waɗanda sun fi shekara 30 suna wasan fim, waɗansu ma 35. To kuma ko watakila wani a cikinsu ba zai iya ƙida so nawa aka ba shi a jikin script, aka rubuta masa a script cewa ya saki mace, ce ya sake ta ba. Bai san so nawa ma ya ce mace ya sake ta a fim ba. Kuma matarsa na gidan nan bayan ya furfurta haka sun yi ta haifan 'ya'ya da ita. 'Ya'yan ma watakila sun girma sun haihu tun da shekara 35, ai duk ɗan da aka haifa shekara 30 ai shi ma ya aure ya haihu. To kaga a ce an sheganta su kenan 'ya'yan, tunda ba aure aka zauna da iyayen. Misali makomansu ba su da gadon iyayen kenan da sauransu. To duk waɗannan abun dubawa ne, shi yasa fato irin wannan ya kamata sai an koma wajen manyan malamanmu waɗanda suke da, kamar yadda na faɗa, wanda Alƙur'ani ke siffanta su da warrasikuna fil ilmi, malaman da suke da rusuhi a ilimin addini matuƙa, wato suna da faɗin ilimi. To wannan shine mafita. To a nan gudun za ka ga, kamar yadda na faɗa da farko, wancan hadisi na Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku ba a wasa da su ba, gasken su ma gaske ne, wasan su gaske ne. Malamai sun yi ijma'i cewa idan mutum ya dubi matarsa ta aure cikin wasa ya ce na sake ki, ta saku. Matarsa ta aure, a kiyaye, matarsa ya ce na sake ki, ta saku. Ya ce ai wasa yake, yana cikin dariya yana raha, ta saku. Da zai sake faɗa na biyu ma ta saku. In ya sake faɗa da wasa na uku, ta saku sau uku, shi kenan ba aure tsakanin su, hatta tanki hazaujan gaira, har sai ta auri wani mijin ba shi ba. Amma za ka saki mata ne kawai kana aurenta. Sannan kuma ko matanka ne ka shigo gidansu ba na fim ba, ba na wasan kwaikwayo ba, suna zaune dukansu uku kace na sake ki, to sai fa an tambaye ka wacce kake nufi a ciki. Matan naka ma ba wai na wasan kwaikwayo ba, na auren. Idan ka ce wa mace, ka ce wa matanka, ka shigo ka ce mata na sake ko su huɗu, idan ka ce na sake ku, baka ce dukkanku ba, sai a tambaya guda nawa a cikin huɗu. Tambayan ka zai, saboda ka yi amfani da lafazin da yake da ibhami, dole lafazin da yana da ishkali akwai bukatan ka fayyace duka hudun ka saki. In ka ce na sake ku duka, ko baka ce huɗu ba, dukkan ku na sake ku duka, kuma suna gaban ka, sun saku ko da wasa kai. A fahimce ni nan, ba a fim ba, matanka na aure ka shigo ka same su ka ce musu na sake ku, in su huɗu ne sai a tambaye ka, in su biyu ne ba sai an tambaye ka ba. Dalili, babu sama da biyu dama, daman biyu kawai kake aure, tunda ba na sake ki kace ba, na sake ku kuma iya su biyu ne shikenan. In mata ɗaya ce kace na sake ki, ba sai an tambaye ka nawa ba, an san ita kaɗai ce, ko da wasa ka mata ta saku, ba a zola da shi. Idan guda huɗu ne kace na sake ku, sai a ce dukkan su hudun ko biyu a ciki ko uku, dan nan akwai iskali. Sabanin guda biyu ne kawai, kaga ba wani iskali, daman biyu ne, jam'i yakan fara da guda biyu ne, ba wai a magana Arabiya ba, a jam'i na shari'a yakan fara biyu ne, kamar jam'in sallah mutum biyu jam'i ne, kamar jam'i irin wannan. To wannan kenan. Da haka sai ya zama kenan, wato idan mutum ya faɗa a cikin fim ya ce wa mace ya sake ta, abinda za a fara faɗi tukunna, wannan matar da ya gaya haka an san fim ne, matarsa ce? Ba matarsa ba ce, ba matarsa ba ce. Za ka iya sakin matar da kawai ka aura ne, wacce baka aura ba kai saka sake ta ba. Kuma saki ba zai zama kamar harbin bindiga, in ka harba dole ya je wani waje ba, ba zai zama haka ba. Dole ya zama ka ayyana wa kake nufin ka saka.
In matarka ce a cikin gida kace na sake ki, kace wasa nake yi, to wannan ta saku. Amma idan matar fim ne, sai inda auren ma tukun aje ga maganar saki, tunda ba aure ba ka saki abin da baka aura ba. To wannan yasa wato yana da muhimmanci matuƙa a fahimci cewa mutum yana iya allaka saki, ya ce in na auri mace ‘yar wani, duk lokacin da na auri mace ‘yar wani, da na aure ta to ta saku. Ana ta'aliƙin talaq, a rataye shika yana jiran lokaci. Duk lokacin da na auri mace ‘yar dangi kaza ko ‘yar kaza, to ta saku. To da ya aure ta, yana auren ta to ta saku, shikan na nan na jira. Duk wannan fatawoyi an gina su kan wancan hadisi ne na Abu Huraira, cewa da yake ba a wasa da shika, to in ka rataye shika kace duk lokacin da na auri ‘yar Alhaji wani ko ‘yar wani, to ta saku saki ɗaya, ta saku. A wato bata saku yanzu ba sai ka auren, da ka auren saki ya taɓa, don ka ɗaura shikan da sharaɗi in na aure ta ta saku, ga kuma ka auren to ta saku kenan. To amma wacce baka aura ba ko kace na sake ki, bata saku ba, daman baka aura ba. Kana sakin mata ne kawai bayan ka aura. Alqur'ani na gaya cikin suratul Ahzab, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihunna sarahan jamila. Cewa ya ku mu'minai, idan kuka auri mata sannan sai kuka sake su kafin su tare gidajenku, kafin ma a je ga kwanciyar aure, to ba su da wata iddar da za su yi muku, iyaka kawai famatti na sarihun saran jamila. To kaga nan Alkur'ani ya jeranta mana shika yakan zo bayan aure ne, ba a shika ba ya aure ba. Wacce aka ce kuma an aure a fim ba aure ba ne, tunda tun farko ko ajiye ku aka ce wannan matanka ne a fim, ba waliyinta ya biya ya ba da aure ba. La nika illa bisa daqin wa waliyin wa shahidai addin, daman ba matar ba ne. Na tabbata zai wuya a ce wai an zo za a yi fim da wata mace sai a ce a kira waliyinta na aure ne ba da aurenta, ya zo kafin ta fito a matan Alhaji wani a fim, sai waliyin ya ba da aurenta tukunna. Ba za a yi haka ba, ko da wasa ko a fim ba a haka. Sannan kuma kar ka manta sukan fito da sunan da ba nasu ba ne. Sunanta na yanka Aisha misali, ta fito fim sunanta misali wani sunan daban ba Aishan ba, ko Laraba ko Lami ko ma menene misali wai. To in ya ce ya sake ta da sunan ita Lami ce, kar ka manta sunanta na yanka Aisha ne. Ke sa an zo ɗaurin aure sai an faɗi sunaye, sai a ce wane wane ya nemi auren ‘yarmu wanci a kan sadaki dubu kaza, da haka mun aura masa ita ala sharɗi kitabillahi wa sunnati rasuli fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sunaye muhimmai ne. Masu wasan kwaikwayo nan ba sa ma yin fim da sunayensu, sunayen waɗansu sunaye suke arowa. To matar ma sunanta a cikin fim ba sunanta na yanka ba ne, ba kuma waliyinta ya ba da aurenta ba, kuma ba ma auren, tunda dama fim ɗin ba ɗaura aure aka ba, kawai nuno a matsayin matarsa ce. Ya ce ya sake ta. To in ya ce ya sake ta, ai Allah na tuba, ko takardar shika ya rubuta wa matansa kan kowa ya gani ya yaga takardar, bai gaya wa kowa ba, ai bata saku ba. In dai ba wanda ya gani, ba shaida, ba waliyinta bai gani ba, ya zama kamar niyya ne ya yaga kuma. Baranta ce ya dubo ta matar da ba matarsa ba ce na sake ki, sai matarsa gida ta saku, ba zai yi ba. Wannan Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu a cikin fatawar da ya ba mu akan wannan mas'ala, bayan ya tabbatar cewa matar bata saku ba, matar shi ta gida bata saku ba, cewa idan dan fim yana cikin acting sai ya saki matansa a fim, to wannan matar ta wasan ya saka. Haka Maulana shi ya ce. Na gida kuma suna nan da aurensu tunda ba su ya saka ba, nan yana fim ne.
Haka Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala ya ce. To wannan saboda me? Saboda innamal a'malu binniyati. Wannan hadisin ya game komai. Innamal a'mal, iyaka ayyuka ba a ma considering ɗinsu sai da niyya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Cewa ayyuka Allah yakan yi jajin ayyuka ne by intention. Wato Allah yakan hukunta ayyuka ne da niyyar da aka yi aiki. Ba a hukunta aiki ba niyya. A lokacin da ya ce ya saki mace yar fim, sai a tambaye sa da wani niyya ya sake ta, da niyyar matarsa ta gida? Saboda innamal a'malu binniyati. Da niyyar wace mace? Matarsa ta gida? Sai ya faɗa. In ya ce eh da niyyar matarsa ta gida ne ya saka a fim ɗin, ta saku matarsa ta gidan misali. A'a, ba da ni ko da niyyan wasa fim yake da wannan, a'a ya faɗi dai niyyan, yace yana da niyyan sakin matarsa ne, kuma ba matarsa yake giya ba. Amma niyya dole ne, ba za a yi shika ba niyya ba. Da haka wannan yana da muhimmanci matuƙa 'yan uwa, kamar yadda na faɗa ya shafi makoma da rayuwar mutane da yawa. Shi yasa ba fatawa ne kawai da za a bayar da ita ba tare da an samu arrasikuna fil ilmi sun, kamar yadda na faɗa, malaman da suke sun yi zurfi matuƙa ilimin addini, saboda makomar al'umma ake so, ma'ana makoman al'umma ne wanda ke mutane da yawa, tunda masu yin wannan shiri na fim ɗin suna da, kamar yadda na faɗa, ya shafi mutane da yawa, auratayya ne da yawa suka shiga cikin haɗari kenan irin wannan, kuma 'ya'ya ne da yawa waɗanda 'ya'ya ne da yawa wanda 'ya'yan wani kamar na yadda faɗa ba shekararsa 35 yana fi misali, yana da 'ya'ya da yawa, 'ya'yan ma sun yi aure sun aihu. To in ka ce ya ce ya saki mace a fim kuma shikan ya hau kan matarsa ta gida, to kaga an sheganta mutum wajen ɗan shekara 30 wanda shi kansa ya yi aure shi ma ya aihu, shi wanda aka sheganta. To shi kansa iyayensa ba su auren da girmansa, sai yanzu hukunci ya zo cewa shi ba ɗan halak bane, a'udhu billahi, kaga abu ya shiga mushkila. Duk da dai irin wannan ana iya rataya rashin sani da sauran abubuwa. To wannan abubuwa ne wanda yake kafin a ce an yanke hukunci, kamar yadda na faɗa da farko, ƴan uwa mu riƙa kame baki matuƙa. Fatawa abu ne mai haɗari. Ina nasiya mu sauran ƴan uwan mu ɗaliban ilimi cewa kafin mu ba da fatawa, bayan mun daƙaƙe mas'ala, mu riƙa koma wajen manya-manyan malaman da suka zama hujja a addini, mu riƙa jin ta bakin su kafin mu yanke kuci, saboda makoman al'umma. Kuma gaskiya abin sha'awan a ciki ya nuna al'ummar mu wacce addini ya dame ta ne. Addini ya dame al'ummar mu sosai, domin da addini bai dame su ba, da ma bata zama mas'ala ba. Ai ba mutanen mu kawai suke fim ba, ma'ana ba wai mutanen Hausawa da Fulani kawai ake samu waɗansu suna acting fim ba, su da watakila ma daga baya baya suka shiga. Akwai 'yan kudu suna yi, kuma akan samu musulmai a cikinsu. Amma bana jin wannan fatawar za ta tayar musu da hankali don su ba su ma ɗauka wani abu bane. Akwai duk duniya ma kusan zaka ce ba inda ba yin fim, sai dai fim ya dogara da wani irin fim ake, misali wani ya ce a drama, wani ya kira whatever. Amma sai zama mu al'ummarmu da yake addini ya dame su, sai hankali ya tashi saboda kowa na so ya san makomansa addini. Abin da zai burge ka a ciki shine duk yadda al'umma ta yi saɓani da fahimta daban-daban da ra'ayi daban-daban, in an koma ƙur'anin nan izu 60 da ke farawa da Fatiha ya ƙare da Suratun Nasi, shi kowa ke koma ya ɗauka ce shine littafin da Allah ya ko shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi. Ba wanda yake da jakan wannan. Mai sura 114, har yanzu ban ga wani saboda saɓanin ra'ayi shi ƙur'anin sa sura 113 bane, ban gani ba. Kowanne ka buɗe sura 114 ya fara da Fatiha ya ƙare da Nasi. In ya so ya kira kansa ɗan uwana Batijjani Sufi ko Baƙadire wanda yake sufi, ko kuma ya ce shi ɗan salafiya ne ko ɗan wahabiya ne ko ɗan menene. Ƙur'anin dai da na buɗe a gida mai sura 114, abin ban sha'awa shi ma shi ke buɗe ya karanta. Ko ya kira kansa ɗan shi'a, Shi ma dai Ƙur'anin da muke buɗewa mai sura 114 nan, ya fara da Fatiha ya ƙare da Nasi, shi da shi yake karatu. In mun zo sallah sau biyar a rana, ka dubi yawan a ce mutum miliyan 1,500 da ɗoriya. In mun zo sallah sau biyar a rana, dukkan har saɓanin ra'ayin, har da a samu waɗansu suna wuce iyaka suna kafirta musulmai, amma sai ka ga ɗakin nan na Ka'aba kowa shi yake fuskanta ya sallah. Har yanzu ban ga wani wanda ke saboda sabanin ra'ayi, wallahi matukan yan ɗariƙa kaza ko yan ƙungiya kaza suka kalli wuri kaza suka yi sallah, to ni da in kalli wurin gara ma na ba wurin baya, gara in kalli Kudus, tunda ai da an taɓa kallon Kudus an yi sallah, ba a taɓa samu haka ba. Nan dai kowa zai kalla ya sallah. Wannan ba ƙaramin abun sha'awa ba ne. Sannan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yanzu ba a samu wanda yake shi a'a ya zaɓa cikin waɗansu annabawa ne a matsayin annabinsa ba ya bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai isa ba. To ba a taɓa al'ummar da Allah ya ɗaure ta irin wannan ɗauri da Allah ya mana ba. Wai za mu zama mutanen kirki a cikinmu, a samu mutanen tsaka-tsaki a cikinmu, a samu mutanen banza a cikinmu, a samu koma wani iri inda ya kira kansa musulmi. Still dai ba a samu wanda ya ce shi saboda shi ba mutumin kirkin ba ne, ƙur'aninsa surorinsa ba 114 ba ne, ko ba daga Fatiha ne ya fara ya ƙare da Nasi ba, ko kuma ba Ka'aba yake kallo ya sallah ba, ko kuma sallolinsa ba biyar ba ne, huɗu yake yi ko biyu yake yi, ko kuma bakwai yake ko 10, babu. To wannan ba ƙaramin abun murna abin sha'awa ba ne al'umma. Ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu dawo mu dunkule mu fahimci juna a matsayin dukkanmu dai da farko musulmi, dukkanmu duk wanda yake la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu yadda musulmi ne. Saura daga baya ka ce masa bai daidai ba, ka ce ya bata, ba shiryayye ba ne, ba wannan ba ne, wannan duka dai da farko ka yadda shi musulmi ne. Tunda dai Qur'ani ɗaya muke karantawa, alƙibla ɗaya muke kallon mu yi sallah. Ka duba sauran addini, ba addini a duniya ba, ba wata al'umma a duniya da take kallon wani gini guda ɗaya ta ibada, babu. Ba al'ummar ko Kirista ne ko Yahudawa ne ko ba masu kallon ƙibla wani gini a wani gari ko a Jerusalem ko kuma a Rome a ce wannan shi ne alƙiblar masu bin addini, shi suke kallo suke sallah, babu shi. Sai musulmi da mutanen kirkin musulman da wanda ba na kirkin ba duk dai nan za a kalla ya sallah. To wannan ba ƙaramin abun daɗi ba, ba ƙaramin abun alfahari ba ne. So Maulana shi ya ce a sanar da 'yan uwa cewa tsarin POS zan nanata, idan dai har mutum in dai an kalle shi a fuskan cewa aiki hidima suka yi maka na ciro ma kuɗinka su baka, ko hidima suka maka na aika kuɗinka wani waje, ko hidima suka maka ka biya su ladan ƙodago, ba zai haramta wannan fuska ba. Maganan aure kuma shi na cewa ba ne wannan na fim kuke yi, amma ta gida ba abin da ya haɗa sakinta da wannan. Saboda da farko ai matan ka huɗu, kamar yadda na faɗa, abin da za ta tambaya nan wuri shine idan matan mutum huɗu a fim kuma ya fito da mata ɗaya sai ya sake ta, wai a da gidan wacce ce ta saku? Wannan yana da muhimmanci. Matansa huɗu a gida, a fim kuma ya fito da mata ɗaya sai ya saki ta fim ɗin, to a na gidan wacce ta saku? In da na gida ta saku, wacce a cikin? Kaga ya nuna kenan jama'a, ya nuna kenan wato, ya nuna kenan wato mutum ya saki matansa a fim, kamar yadda na faɗa da farko, yana da mata ɗaya a fim, yana da mata huɗu a gida, to wacce ta saku a cikin guda huɗu? In an ce ta saku, kaga wannan dole abin tambaya ne. So wajen ba da fatawa dole, kamar yadda na faɗa da farko, matsala ce da ta shafi rayuwar jama'a da yawa. Ya kamata a riƙa daƙaƙewa wannan, a riƙa bin, a riƙa neman waɗanda, kamar yadda Najeriya nan muna da shiyanan malamai alhamdulillah, wanda ko ina a duniya ake neman malamai, su malamai ne. Don haka wanne ya kamata mu duba a matsayin wato wanne ya kamata mu duba, su ya kamata a komawa. Shi yasa muke da majalisar koli ta fatawa ta musulunci a Najeriya, waɗanda duk abin da ya shafi fatawa wurin su ya kamata a komawa. So wannan kenan.
Shi kamar yadda na faɗa da farko, hadisin sai na Abu Huraira wanda Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, watakila shi malamin ya dogara da shi wajen cewa tunda an ce ba a wasa da shika, ba a wasa da ɗaurin aure, in yarka ce ka ce na baka, kuna wasa da abokin ka ce na aura ma na baka, in akwai mutum biyu aure ya ce musu ku shaida ya ce ya ban yarsa, to shikenan fa aure yayi, aure ya kullu. Ba magana waƙa ce masa a kai baka da hankali ne, ka taɓa ganin inda aka ba da aure da aka wasa nake maka, ba wasa, ba maganan wasa irin wannan, aure ya kullu. So dole ne a kiyaye irin wannan yanayi, saboda dole a kiyaye irin wannan, saboda aure ba abun wasa ba ne, shika ma ba abun wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna hakan, kuma da aure da shika da yantar da bawa, in dai kace bawa ka yantar da shi, to wannan ma ba a wasa da shi. Ko da wasa kace na yantar da kai, ya yantu. Ko da wasa kace mata ga na sake ki, da wasa ta saku. Ko da wasa kace na aurar da yata, na aura maka, ta auru. Shaidu kawai ke buƙata ka ba jama'a ku shaida ya ce aura mun yarsa, shikenan. In bai sake ba ta saku ba. Ko ya kace masa wasa kake, bai zai yi ba, tun daga shaidu. La nika illa bi zawa wali wa shaida, sadaki daga ba zai kawo. So wannan shine muhimmai. Ya lalle magana tana da fiska wajen cewa ba wasa da aure, amma ba a daura ta kan dan fim ya ce ya saki mace a fim sai a ce to dokar ta shafi wannan, shikan ya shafi matansa na gida. Wannan baya ciki, saboda matansa na gida ba da ita ke. In ya ce ya saki ma sai an tambaya wa ya saka a matan shi. To ita kuma wannan da ya sakan ba matan shi ba ne, ba auren ta akan shi. To wannan ya kamata a kiyaye. Amma kamar yadda na faɗa da farko, akwai muhimman lamura. Malaman fiqh musamman a Malikiya, mazhabar mu na Malikiya, Ibn Juzai al-Kalbi ya kawo matsalar idan mutum ya ce in na auri yar wani ta saku, to ta saku daga ran da ya aure ta. Duk ran da na auri yar wani to ta saku, to ta saku, ta saku. In na auri yar dangi kaza ta saku, to shikan na nan Najeriya ran da ya aure ta ta saku, sai dai a sake wani auren, saboda ba a wasa da shika. Wannan magana akwai ta, rashin wasa da shika. Amma dai magana yan fim, kamar yadda na faɗa da farko da shi ya faɗa, idan ɗan fim ya saki mace a fim bai shafi matansa na gida ba, aurensu suna nan, ba abin da ya shafi aurensu nan kenan. Saboda hadisi innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. In ya ce yayi niyyar shika din amma ya ce wasa yake, to nan ne kaga ba a wasa da shika. In ya ce ita yake nufi amma kuma da wasa, to ba a wasa. Wannan kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bar mu akan hanya daidai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu akai, ya kashe mu akai, tashi mu akai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi al-aziz wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum.